Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda can na hango muka Asma'u ita ma ta ci kwalliyarta cikin wani uban lace pink da ratsin milk. Ba ƙaramin kyau ta yi ba gaskiya. Tana tare da matar Yazid da Anty Saddiƙa matar Muktar. Zuwa dare aka miƙa amarya ɗakinta da ya sha jere da su Anty Sa'a da Anty Saratu. Sai kuma wasu a cikin danginsu na uwa da na uba da suka biyo su. Tun wajen ƙarfe 1 aka yi. Tun wajen ƙarfe 1 aka yi, duk da dai sai yamma likis suka gama, ko ɗaurin auren ba su halarta ba. Ɓangaren abinci kuwa babu matsala, an ci har an bar sa. Komai ya wadatar da jama'a don abinci ne kala-kala aka kawo. Tun daga jollof ɗin shinkafa, fankaso, waina, tuwo, gurasa, alala, kai komai dai ya wadata. Ga ruwa shi ma, haka ma lemuka, kowa ya sha iya gwargwadon iko. Bayan an kai amarya aka ce su shirya za a dinner da abokan ango suka shirya. Su Asma'u ana ta shiri sai ta ji wayarta na ringing, ɗagawa ta yi da hanzarinta don ganin ya Umar. Ko amsa sallamar ta bai yi ba ya ce, kin shirya? I, ta faɗa cikin rawar kai. Cikin dariyar mugunta ya Umar ya ce, ki same ni a waje to. Ai da hanzarinta ta kammala shirin da ta fito, waige-waige take yi da son hango shi. Ɗiɗɗit ta ji motar kusa da ita ana mata horn. Kallon motar ta yi sai ta hango ya Umar a ciki, idanunta ta ɗan fiddo waje don mamaki. Ko a ina ya samo mota? Da wannan tunanin ta ƙarasa inda yake. Zagayo mana, ya faɗa tana buɗe mota ƙofar gefensa. Babu musu ta zagaya ta shiga ta zauna. Wani ƙamshin daɗi da sanyi suka ratsa ta, ta shaƙa ta lumshe idanunta. Duk ya Umar yana kallon ta, dariya kuma na cinsa. A zuciya ga wani kyau da kwalliyar tata ta masa. Ɗagowa ta yi tana kallon sa, ya Faruk, wannan motar fa? Gira ya ɗage sama yana kallon ta da ido ɗaya. Ta ce ta aro ce? Ta aro ce, ya faɗa cikin wani salon magana, amma fa motar ta haɗu wallahi. Cewar Asma'u tana shashshafa kujerun motar na baya. Sai da ya tada motar sannan ya ce, ko kina so ne? Asma'u ta riƙe haɓarta, ya Faruk, rufa min asiri. Ina ni ina mota, ni da ko keke ban iya ba ma. ‘Yar dariya yana ƙara dafe sitiyarin don har sun fara tafiya. Ke dai in har kina so ki faɗa kawai. Tab, in dai maganar so ce kam ai ina so. Amma a ina zan samu? A nan gizo ke saƙar ai. Murmushi ya kawai ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Daga nan motar ta yi shiru na wasu mintuna. Wani gurin hutawa kai ta ya sa aka kawo musu abubuwan motsa baki. Ita dai Asma'u ci kawai take yi amma hankalinta na can wajen dinner. Kaɗan-kaɗan sai ta kalli agogon hannunta. Duk abin da take yi idon ya Umar na kanta, amma sai ya basar yana ta danne-danne a wayarsa. Can dai Asma'u ta kasa daurewa. Ta ɗago tana kallon ya Umar da ke ta murmushi yana latsa waya. Don hotuna yake ta mata ba tare da ta sani ba. Wajen ya ƙawatu ne da hasken lantarki tamkar rana. Ita ba da ba don kar a ce ta zura ƙarya ba da sai ta ce ba a Naija suke ba. Wajen babu hayaniyar mutane. Ɗai-ɗai ne ke ta shawagi a wajen, da ka gan su kuma ka san masoya ne. Sai dai a samu bambanci na masu aure da masu zuwa saɓon Allah. Ya Faruk, 9 saura fa. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, kin gaji mu tafi kenan. Ba wai na gaji ba ne ba, amma na san yanzu an fara dinner ɗin. Fuskarsa ya ɗan yatsune a ɗage ya ce, dinner kuma a ina kenan? Sosai ta waro idanunta waje sai kuma ta kwaɓe fuska, kai ya Umar, ka fa san za a je dinner kuma na zata ma ka ɗauko ni ne don mu tafi. Ka yi, shi ma ya faɗa yana ɗan zaro ido, Husna, yaushe na ce miki wajen dinner zan kai ki? Ni ban ma san za a yi dinner ba gaskiya. Shiru ta yi masa don ta ƙulu sosai, ji take tamkar ta make shi don haushi. Duk da ya kula da yadda ta cika ta yi fam. Don haushi sai ya share dariya cikin zolaya ya ce, dinner ai ta 'yan mata ce ba wai cus irin ku ba. Bai yi zato ba sai ya ga hawaye sun gangaro a kumatunta. Wai ita ya Umar ke kira da cus? Tashi ta za ta bar wajen ya danƙo hannunta.
Ta turja tana faɗin, ni ka sake ni, ba dai ni ce cus ba. Ina, ba fa da ke nake ba, haba mana. Haba Ma'una, sorry, ya faɗa yana jawo ta ta faɗo saman cinyarsa. Duk da mutsu-mutsun ƙwacewa da take yi amma ta kasa. Ya yi mata kyakkyawan riƙo. Ganin za ta tara masa mutane sai kawai ya fara kissing ɗinta. Muƙus kake ji Asma'u ta yi shiru. Da salon soyayyarsa da wayo irin nasa ya lallaɓa ta ta haƙura da zuwa dinner ɗin. Dama ba ya so ta je, shi ya sa ya je ya ɗauko ta. Sai wajen 10 suka bar wajen, gida suka nufa. Amma tun a mota Asma'u ta yi barci. Ko da suka isa gida sai ya ɗauke ta cak ya shiga da ita ciki. Ta yi matuƙar gajiya ne don duk yau ba ta ji barci ba. Rabonta da shi tun na dare, tun daga sallar asuba ba ta sake komawa ba. Da kansa ya canza mata kayanta zuwa na barci. Ya yi mamakin da ba ta farka ba, don ya san Asma'u ba ta da nauyin barci. Duk da yana tare ta da uzurinsa haka ya haƙura, shi ma ya yi shirin barci ya rungume matarsa suka lula duniyar barci. A ɓangaren su Lubna kam an raba musu gadonsu saboda matsawar da su Safwan suka yi. Ran Momi ya ɓaci matuƙa amma babu yadda za ta yi tunda haƙƙinsu ne. Tunda aka yi addu'ar 40 suka addabi kowa, dole aka raba kowa ya ɗauki kasonsa. Ba ƙananun kuɗi da kadarori suka samu ba kuwa, don mahaifinsu babu laifi ya tara musu. Tunda kowa ya kwashi kasonsa sai ya kama alƙiblar da ta dace da shi kuwa. Babu wanda ya nemi sana'a a cikinsu kuwa, don ba su iya ba, ba a koya musu ba. Abin da suka sani kawai shi ne su kashe kuɗi komin yawansu, da sun zo Daddy zai ba su wani. To yau babu Daddy, ya tafi ya bar su cikin babban fili na gwagwarmaya, wato duniya. Ba su Lubna kawai ba, hatta da mama karenta take ci babu babbaka. Sun koma rayuwarsu tamkar da, kamar ma babu abin da ya taɓa zuciyarsu a baya. Su Lubna kam ai likafa ta ci gaba, ita da Suhaima murzar kuɗinsu suke yi tamkar babu gobe. Sun sayi motoci na garari, haka ma suturu yanzu sai shigar da suka ga dama. To Mom da ke musu faɗa a da ita ma ayarta take sheƙewa a yanzu. Ta taka wanda ta so babu mai abin faɗa tunda tana da 'ya'yan banki masu magana da kowa. Maganar aure ma babu ita a ajandar rayuwarsu. Daga bin club sai bin ƙawayen banza da boyfriend masu tatse su cikin dabara. Mom ba ta bincikar kowa a kan dukiyarsa don a cewarta hankali ya zo ma kowa. Idan ka ɓata kai ka sani, idan ka adana ma naka ne. Safwan da ya fi kowa rawar kai kam ai inasa inasa ya haɗa ya bar ƙasar ma gaba ɗaya. A cewarsa ya wuce ajin zaman Naija yanzu. Amir ne kawai za mu iya cewa Allah ya taimake sa, ya haɗa shi da mace ta gari. Nuna masa ta yi ya raba hannun jari kawai tunda shi bai iya kasuwanci ba. Da yake yana son ta sai ya bi shawararta kuma ta yi masa amfani. Dama ko a bayan aurensu da ta ga tarbiyyarsa ba ta cika ba, sai ta duƙufa wajen gyarawa. Duk da ta sha hantara da wulaƙanci a wajensa, hakan bai sa ta bari ba, sai da ta ga ya dawo hanya ɗoɗar. To yanzu haka tana da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Lubna da Suhaima ne ke saukowa daga saman benen gidansu suna taku ɗai-ɗai, ji kake ƙwas-ƙwas takalmansu na ba da sauti. Ba mama ba, hatta da Amra da Afra da ke zaune a falon sai da suka ɗago suna kallon su. Sanye suke cikin matsatstsun kaya, wando ne mai mannewa a jikin nan, sai wata 'yar mitsitsiyar riga wadda dukkansu da za su yi ƙwaƙƙwaran motsi duk sai an ga cibiyoyinsu. Lubna ta ɗan yane ƙaramin gyale amma Suhaima ko a jikinta, don ko hula babu a kanta. Su duka cingom ne a bakinsu kowa na ta tauna ƙas-ƙas. Idan ka gan su ba su da maraba da karuwai. Mom ta ɗauke kanta cikin matuƙar ɓacin rai amma ba ta da damar musu magana. Afra da Amra ne suka taso suna faɗin, Momi, mu ma za mu je. Lubna ta yatsune fuska tana hararar su. Za ku je gidan uban wa? Ku ji min yara da ɗaukar dala babu gammo. Dalla ku tashi min a gaba kafin jikinku ya yi tsami. Jiki a sanyaye Amra da Afra suka matsa baya. Lubna da Suhaima suka ɗaga ma Mom da ke zaune tamkar gunki tana kallon su hannu. Mom, bye. Ba su jira cewarta ba suka fice, kowa motarsa ya shiga ya nufi inda zai je. Amra da Afra kam da suka fara wayo sosai, don a yanzu haka shekarunsu 8, gefe suka koma suka zauna. Zuciyarsu cike da sha'awar abin da suka ga mominsu da ƙanwar tata suna yi.
Mom kam hawaye take yi sosai. Ji take mutuwar mijinta ta dawo mata sabuwa fil yau. Afra da Amra kuwa sai suka ci gaba da wasansu hankali kwance. A daddafe Asma'u ta yi sallar asuba. Ta kuma zamewa a kan abin sallah ta kwanta kafin ya Umar ya dawo daga masallaci, tuni barcinta ya yi nisa a wajen. Kansa kawai ya jinjina ya ɗauke ta cak ya maida ta kan katifa tare da zame mata hijabin. Shi ma barcin ya koma. Sai kusan 10 suka tashi, Asma'u ce ma ta fara tashi a gaggauce ta afka kicin tana ƙoƙarin haɗa masa abin kari mai sauƙi. Cikin 'yan mintuna kaɗan kuwa ta kammala. Sosai ta lura da yadda gidan ya yi datti amma ta kasa ɗaukar tsintsiya ta yi ko da shara ce. Wannan ƙazantar da ta aure ta a kwanakin nan tana damunta. Ta san ya Faruk ko kaɗan ba ya son ƙazanta, don ta sha ganin ɓacin ransa sanda yana tare da Lubna kafin ita kuma ya aure ta. Tana zaune a falo sai ƙulla wasiƙar jaki take na yadda za ta tashi ta rage aikin. Motsin da ta ji ne a bayanta ya saka ta juyawa. Ya Umar sanye cikin wando dogo da vest. Ya cire jallabiyar da ya je masallaci kenan. Asma'u ta ce, "Yaya, ka tashi?" Bai ba ta amsa ba sai dai bin ko'ina na falon yake da kallo a yatsine. Duk sai Asma'u ta sha jinin jikinta. Fuskarsa da alamun ɓacin rai sai dai kwarjininsa ya ɓoye kaso mafi tsoka a ɓacin ran nasa. Husna, wai wane sabon hali kike son koya a kan tsaftar gidan nan ne? Kalla fa ki gani gida ya koma tamkar turken dabbobi. Ni fa ba na son ƙazanta kuma kin sani sarai. Sosai idanunta suka cika da ƙwalla amma ta yi jarumtar riƙe su. Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, zan gyara insha Allahu, ba zan sake fa daga yau." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya shige ɗakinsa, shi ma kansa ɗakin a hargitse yake. Ya kai kwana 5 rabonsa da shara. A nan ma tsakin ya ja mai ƙarfi ma kuwa don har Asma'u tana jiyo sautinsa. Saboda gidan ya kasance babu kayan da za su hana girmama sauti komai ƙanƙantarsa. Rintse idanunta ta yi don har cikin ranta tsakin ya shige ta sosai. Tashi ta yi a kasalance ta ɗan fara aikin, da ƙyar ta gama gyaran ɗakinta. Shi ma ko mopping ba ta gama ba ta ji ƙirjinta ya fara zafi. Ajiye mofa ɗinta ta zauna dafe da ƙirji a baya ba ta ma tuna tana da ciki ba, in ba faɗa aka yi ba. Amma a cikin watan nan ko kaɗan ba ta da cikakkiyar lafiya. Dauriya kawai take yi, ciwon ƙirji da kasala suke addaba mata. Ga shi yanzu ta daina ma yawan barcin ba kamar da ba, da sai ta wuni tana yi ba ta gaji ba. Shigowar ya Umar ya saka ta ɗago kanta da sauri. Kallo ɗaya ta yi ma fuskarsa ta mai da kanta ƙasa. Tun kafin ya tuhume ta ta fara magana cikin rawar murya. "Yaya, ka yi haƙuri. Wallahi ƙirjina ciwo yake min." Ta ƙarasa magana tana dafe cikinta da ƙirjinta da ke zafi. Tausayi ta ba shi don ya gane ba laifinta ba ne ba. Shi abin da ya ba shi haushi da ba ta nuna ƙazantar na damunta ba. Durƙusowa ya yi gabanta ya dafa bayanta yana shafawa a hankali. Sun ɗan ja lokaci a haka kafin ya ɗago fuskarta da ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Goge mata ya shiga yi amma bai yi magana ba, ita kuma tamkar yana zuga ta. Sai kuma matso wasu take yi. Ganin hakan Umar ya ce, "Kukan ya isa haka kuma malama." Sassauta kukan ta sai dai ajiyar zuciya lokaci-lokaci. Ɗago ta ya suka koma bakin katifar sai da ya ga ta nutsu. Sannan ya gyaran murya idonsa a kanta ya ce, "Zan sa a samo miki mai aiki kawai, don ba zai yiwu mu ci gaba da tafiya a haka ba gaskiya. Ina da ƙyanƙyami Husna, ke ma kin san haka. Ko kaɗan ba na son ƙazanta." A maraice take kallon sa, muryarta a dashe ta ce, "A'a yaya, ni dai ba na son mai aiki. Sai dai idan Rafi'a ko Fati da Hasiya cikinsu wata ta dawo nan." Hannunta ya kamo ya rintse a nasa, idonsa na kan fuskarta. "Husna, ba zai yiwu mu ɗauke ma Mama Rafi'a ba a irin wannan lokacin, kin san yanzu babu Mufida, Fati kuma tana sana'a, ita ma za mu takura ta gaskiya. Sai dai idan Hasiya, ita ma sai idan Baba ya amince ya ba mu. Tunda dole ne ta zauna har ki haihu, kin ga kuwa Wata wajen 4 kenan zuwa 5. Kanta ta jinjina tana godiya. Ya ɗan murza yatsunta yana murmushi, to a min dariya mana. Wannan ɗaurewa haka? Dariya ce ta suɓuce ma Asma'u, ta rufe fuskarta tana yi. Janyo ta ya yi jikinsa ya rungume, shi ma yana murmushi. Hannunsa na kan cikinta yana shafawa, murya ƙasa-ƙasa ya ce, Allah dai ya sa kada yarona ko yarinyata su yo gadon wannan saurin kukan naki. Kanta na bisa cinyarsa ta yi ‘yar dariya tare da turo baki gaba. To kai ma dai kar su yo halinka ɗin nan na muzurai. Dariya ya yi sosai, cikin dariyar ya ce, ni har wani muzurai ne da ni? Tab ya Faruk, ai wallahi idan ka ɗaure ɗin nan yadda ka san wani soja haka kake. Yatsansa ya sa ya ɗalli bakinta yana faɗin, masharranciya kawai. Da sauri ta saka hannu ta dafe tana faɗin, wayyo zafi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya janye hannunta daga kan bakin. Oh, sorry, na manta, zan fasa ɗan bakin rage zafin. Hararar wasa ta sakar masa ta yunƙura za ta tashi, ya maido ta. Sorry my queen. Baki ta buɗe za ta yi magana amma ya hana ta ƙarasa hakan. Tare suka wuni a gida suna shan sharafin soyayyarsu, da ƙyar Asma'u ta lallaɓa ya Umar ya kai ta gidan bikin. Yanzu ma a motar jiya suka tafi. Asma'u ta yi masa tambayar duniya a kan motar waye amma ya ƙi ya ba ta amsa. Sai dai ya ce taki ce. Daga baya sai ta tsuke bakinta. A ƙofar gidan Mufida ya sauke ta tare da gargaɗin da an yi magariba zai zo su koma gida, ta ce to. Sannan ta shiga gidan, cike yake da danginsu don har sun zo walima. Gaisuwa ta yi ta yi da dangi, wasu har tsokanar ta suke yi wai sai yanzu take zuwa. ‘Yar dariya kawai take yi cike da jin kunyarsu. A haka har ta ƙarasa ɗakin Mufida, a can ta iske Anty Saratu da Anty Sa'adatu. Bayan sun gaisa Anty Sa'a ta ce, "Ok Ma'u, sai yanzu kike zuwa? Hala dai Umar ne." Hannu ta sa ta ɓoye fuskarta tana faɗin, "A'a fa anty, ba na jin daɗi ne." Dariya duk 'yan ɗakin suka yi, Mufida da ke zaune ta ci kwalliya da aka san amarya da shi ta ce, "A'a Asma'u, faɗi gaskiya dai, jiya fa a gabana ya kira ki. Tun da ya ɗauke ki ba mu sake ganin ki ba, daga ke har shi ba ku je dinner ba." La'ila, Anty Mufida mun fa je. Fati ta ce, ki rantse kun je Anty Asma'u. Ina fa kallon ku kuka tafi a mota. Hararta Asma'u ta yi, to 'yar saka ido an ji. Yanzu ma dai dariyar aka yi. Haka aka ci gaba da gudanar biki, manyan iyaye irin su Inna suna can suna rabo. Su Asma'u kam ana ɗaki ana shan shargalle. Shaf ta manta da sharaɗin oga sai da ta ji ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i. Sannan ta tuna, jikinta har rawa yake yi, ta jawo handbag ɗinta ta fara laluben wayarta. Wayyo Allah ni Asma'u, na ga banu, ta faɗa yayin da idanunta suka sauka a kan screen ɗin wayar. Missed call ɗin ya Umar har 7. Anty Saratu da ke gefenta ta ce, ke lafiyarki kuwa? Yaya Saratu, ina fa lafiya? Ya Faruk ya ce min da an yi magariba zai zo mu wuce. Ga shi har isha'i ta yi, ashe kuma ya min kira har 7 ban ɗaga ba. Yanda ta ruɗe sai ta ba ma Anty Saratu tausayi, duk mace ta san tashin hankalin da ake shiga idan ka shiga irin wannan ƙangin. Wayar Anty Saratu ta karɓa, ita dai Asma'u ta yi sakale tana kallon ta. Anty Saratu ta kira Umar sau uku amma bai ɗaga ba. Tunawa ta yi ko yana masallaci, sai ta ɗan dakata da kiran. Ana idar da sallah ta kuma kira, shi ma sai da ta kira sau biyu sannan ya ɗaga. Bata bari ya yi magana ba ta ce, Assalamu alaikum yaya, ina yini? Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce lafiya. Tun daga yadda ya amsa ta san akwai matsala, amma sai ta dake zuciyarta ta ce, dama so nake na ji ko kun tafi ne? Asma'u ce ta manta da wayarta a wajena. Kuma tun da aka kira magariba ta fito don kar kai ta jiranta. Ta fito zuwa ina? Ya Umar ya yi tambayar. Jin muryarsa ta ɗan sassauta Anty Saratu ta gyara zama. Ƙofar gida ta fito, sai dai ban sani ba ko tana tsakar gida, don ni ina ɗaki. Ajiyar zuciya ya Umar ya sauke don ɗazun ransa a matuƙar ɓace yake. A zatonta Asma'u a ɗaki ta ga wayar ne saboda ba ta son ta taho. Ya ce ki fito tsakar gidan ki duba min ita, ga ni nan zuwa gidan. To Anty Saratu, ta faɗa tana murmushin nasara. Asma'u ta rungume Anty Saratu don ta ji komai. Na gode Yaya Saratu, wallahi kin taimake ni. Ya Umar ɗan barazana ne sosai. Dariya kawai Anty Saratu ta yi ta ce kin ga tashi mu je ƙofar gidan ya same mu a can kawai.
Asma'u ta yi ma kowa sallama sannan suka fito ƙofar gida. Suna zuwa ya Umar na isowa kuwa Asma'u ta shagwaɓe fuska. Kai yaya, ina ka shige? Ina ta zaryar leƙowa tun ɗazun. Kamar na yi ƙarya. Ɗan hararta ya ce, ai ita kika zura. Da kina leƙowa da ba ki gan ni ba. Tun kafin magariba na zo wajen nan ina ta kiran ki amma ba ki ɗaga ba. La, na manta wayar ne, Yaya Saratu. Kuma ni Allah ban gan ka ba ma. To na ji, shiga mu tafi, na gaji ni kam. Mota ta shiga suka yi sallama da Anty Saratu a kan sai ta zo. Ya Umar ya harare ta, wato har yanzu kina yawon tsiyan nan naki ko? Ko Saratu? Anty Saratu ta ɗan sosa gefen wuyanta, Allah yaya ba na yi. Zan zo zumunci ne kawai. Na kwana biyu ban zo mun gaisa ba kawai shi ya sa. To shi kenan, ki gaida yaran. Ya ba ta 5,000, godiya ta masa sannan ta koma cikin gida. Shi kuma ya ja motar suka tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.